Ba ni da zaɓi. Babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. To alhamdulillah, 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 ina yi mana barka da sallah. Fatan mun yi sallah lafiya. To Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna cikin ‘yantattun bayi. Allah ya sa muna cikin waɗanda aka gafarta ma, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sa muna da rabon ganin na baɗin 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 baɗaɗa. Ina yi ma kowa barka da sallah, duka kowa da kowa ina muku barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Na gode sosai. Da sauri wannan karan ta ɗago da kanta har da 'yar alamar fara'a a fuskarta. Sannan ta shagwaɓa fuskar ta ce, "Innata." Bai ce da ita komai ba sai ɗan jan hankacinsa da ya yi daga gaban aljihunsa. Ya ƙara zuba mata manyan idanuwan nan nasa. Yana ɗan murmushin da shi kansa bai san ya shagalta a yinsa ba. Shagwaɓarta ta dake shi sosai. A ransa yake ayyana duk yanda kai da ita idan ta yi react sai ya yi mata kyau. Ita kuwa a ranta ta shiga jin haushin bakinta da ya furta masa damuwarta, domin tana ganin don kawai ya tsankwale ta ne ya ƙara wulaƙantar da muradinta ya yi hakan. Mom ta dawo da lemu na aya mai kauri ta miƙa mata tana faɗin, "Oya shanye min kafin a jima ki ci abinci." Wujudani ta karɓa ta shiga kurɓa a hankali kamar mai zafi. Shi kuwa ya mayar da ita TV ɗinsa, ko kula da Boy da ke faman yi masa labari bai yi ba. Balle Mom da mamaki ya cika ta na yadda soyayya ta mayar da aladaini ɗinta. A hankali ya ce, "Idan kika shanye zan kai ki ki ga innar yanzu. Idan kuwa baki shanye ba, ba ke ba zuwa." Ai da sauri Wujudani ta miƙe har da ɗan tsallenta ta kafa kai ta shanye gaba ɗaya. Sannan ta nuna masa kofin tana kallon Mom ta ce, "Mamma, kin ga na shanye ko? Zai kai ni ne?" Mom cike da farin ciki ta ce, "Maza je ki shirya ya kai ki, ai shi ya yi alƙawarin hakan." Da sauri ta juya abinka da riga mai lafewa a jiki. Takan nuna yanayin halitta ne ko da da wasu kayan a ciki. Hakan ya saka jikinta rawa a cikin rigar, wanda ya saka shi da sauri ya juyo wajen Boy ya shiga ƙoƙarin gyara masa rigarsa, don da shi za su tafi. Sosai Wujudani ta yi wanka da turare a jikin les ɗinta, da aka yi mata ɗinkin riga da zani da ɗankwali. Bayan ta saka, ta ciro mayafinta mai ruwan bulu mai duwatsu farare ƙal a jiki, sai takalmanta da 'yar jaka marar girma. Ta fito da ɗankwalin don Mom ta ɗaura mata. Da ido kawai yake binta. Komai ta saka tana tafiya da imaninsa ne. Duk shigar da za ta yi tana karɓar fatarta ne, sai gashinta da ke ba shi mamaki har yau. Shi dai ya taɓa ganin mahaifinta ba ta kama da shi, amma bai taɓa ganin mahaifiyarta ba. Mom ta gyara mata gashinta ta ɗaura mata ɗankwalin. Duk da ba irin ɗaurin zamanin nan ba ne, amma sai ya yi mata ɗan ɗas da shi, tamkar 'yar tsana. Mom ta miƙo mata leda babba wacce ta saka mata turaruka da atamfa biyu manya, sai mayafi guda, ta ce a gaishe da innar. Cike da murna Wujudani ke godiya, bakinta ya ƙi rufuwa tana murnar ganin innarta. Motarsa baƙa mai baƙin gilas ya ɗauko, gaba ɗayanta baƙa, ba ka iya ganin na ciki, sai dai shi ya gan ka. Ciki suka shiga suka ɗauki hanya wadda Wujudani sai waige-waige take, tana kallon gari kamar wacce ta shekara ba ta fito ba, abinka da ƙafar yawo. Har suka iso unguwar su Wujudani sai ta dawo sakin murmushi, don ganin yadda yara a birni ba a ƙauye ba suke bin motar, har manyan kansu sai an raka motar da kallo. Unguwar kuwa dattin nan na nan danƙare ba a canza ba. Ƙofar gidan ya ja ya tsaya, ya shiga karewa unguwar kallo, har ma da ginin gidansu. Juyowa ya shiga kallon ta ta tsaye ba ta buɗe motar ba, domin ta gwada ta ƙi buɗuwa, sai ta zauna ta shiga ƙyafta ido. A ransa yake ayyana Allah mai iko. Yanzu cikin gidan nan ne gidan da aka haifi wannan yarinyar? Ita kuwa ba ta wani damu ba don sai ta ga an gyara wajen da ya duƙan nan kamar za ta faɗi. Katangar, amma yanzu an gyare, ba a hangen gidansu ta ƙofa. So take ya buɗe mata ta fice amma ya ƙi buɗewar, ta rasa dalili. Ɗago da kanta ta yi da niyyar yi masa maganar ya buɗe mata mana, sai ji ta yi ya cafke mata leɓe da ta saka jan-bakinta, yana walwali ya shiga suɗewa. Ko ta kan Boy ba ya yi, wanda ke baya yana buga game bai ma san abin da ke faruwa ba. Sai da ya suɗe shi tas ya cika mata bakin yana ɗan haɗa fuska, wanda da ƙyar ya saisaita numfashinsa. Ita ma har ɗankwalinta ya kwance. Sannan ta zazzaro ido kamar an jijjiga ɓera a kwano. Duk ta rikice, da sauri ta kai dubanta wajen Boy. Sai ta ga yana sha'aninsa. Ta juyo da niyyar yin aikin nata, wato fitsara. Yatsansa ya ɗora kan leɓensa ya ce, Idan kika furta kalmar da bata yi min ba zan juya da ke ne gida. Ai kin san na hana ki shafa abin nan idan za ki fita, amma kika shafa don na sosa miki inda yake miki ƙaiƙayi. To na sosan, idan kuwa bai isa ba na ƙara. Da sauri take girgiza kai ta gyara ɗaurin ɗankwalin tana ƙara goge leɓen nata don kar ya juyar da ita haka kawai. Murmushi ya yi ya buɗe mata ta fita da sauri ta bar jakar nata a nan. Boy ya buɗe wa ya bi bayanta shi ko ya shiga ɗan shafa gum a hankali ya furta, "I love you so much." Da murmushi ta shiga gidansu. Inna na zaune tana yanke akaifa ta ɗago ita ma da murnar tana yi wa Wajidani ɗinta lale marhaban. Waje ta samu ta zauna da Boy ta gaishe da innarta, wacce cike da fara'a take amsa mata da tambayar ta gida da iyayen mijinta, da mijinta da kishiyarta. Wujudani ta ce ai da shi ma muke tafe. Inna ta miƙe tana sallallami ta ɗauko ƙaton hijabinta ta saka. Wujudani ta yi masa iso sannan ta shiga neman abin da za ta ba shi. Gaba take yana biye da ita. Abin da ya burge shi a gidan su Wujudani shi ne yadda gidan ke share ƙalƙal da shi, tamkar da masu gyaransa ne daban.
Duk yadda gidan yake ba za ka ga can kwano nan ludayi ba can kaza ba, komai a killace yake wajen da ya dace. Tabarmar da ya gani shimfiɗe ya nufa a hankali ya cire takalminsa, ya zauna da bismillah. Ya bi Wujudani da ido wacce ta cire mayafin nata ta shanya a nan ta faɗa ɗakin Malam, don ta san Inna na nan, kuma nan ta shige. Iyalimin kuwa ta tarar da ita ta fitar da sabbin kayan shan ruwan Malam na azumi da lemo ƙwaya ɗaya na Coca-Cola, ba shi da sanyi kuwa, ta mimmiƙo mata tana faɗin maza wanke ki zuba masa ruwan randar ɗakina. Murmushi kawai Wajidani ta yi, innarta ba dai son karrama baƙi ba. Takan ajiye irin lemun idan Malam ya kawo ba ta shan nata, sai ta ɓoye don gudun baƙin kunya. Haka ta fito ta yi yadda ta ce, sai da ta ajiye masa ta tsiyaya masa ruwan sannan innar ta fito ta yi masa sallama, ta samu waje ɗan nesa kaɗan ta ɗan zauna. Tsugunawa ya yi ya shiga gaisar da innar wacce sai a lokacin ya ɗago yana kallon ta. Sai da ya saki ajiyar zuciya hango kama a wajen innar da Wajidani, har idanuwansu da farin nan. Nan da nan ya ji ƙaunar tsohuwar ta shiga ransa sosai, da ganin girmanta. Sosai wata kunyarta ta rufe shi wacce bai yi tunanin jin ta ba. Haka ma innar ba wani ido ta haɗa da shi ba don kunyarsa take ji. Har suka gama gaisawa ta yi godiya ta miƙe ta koma ɗakinta. Sun ɗan jima ya sha ruwan nan don ƙanshin abin tulun ya mugun ba shi sha'awa, da tsaftar kayan. A ransa yake faɗin kenan talauci ba ya hana tsafta ko wadatar fuska da fara'a. Haka ya kalli Wujudani ya mata alamar da su tafi ko, ta kuwa yi kicin-kicin da fuska da niyyar magiyar ya bar ta, amma sai ya fi ta haɗa fuskar. Sannan ƙasa-ƙasa ya ce, ba kya so gobe na maido ki ne? Shiru ta yi ta miƙe tana cewa Inna za su juya. Inna ta fito ta shiga yi musu addu'a da godiya sosai cike da farin ciki. Ta yi godiyar saƙon Mom sannan ta ga dai ya ajiye envelope. Ta so tambayar miye amma har ya fice sai Wajidani ta ɗan tsaya suka ɗan zafta da innarta kan ƙara haƙuri da biyayya a gidan aurenta. Sannan ta fice ba ta samu ganin Malam ko yayunta ba. Maimakon ya ɗauki hanyar gidan Mom da su, sai ta ga ya canza hanya. Amma ba ta ce da shi komai ba har suka iso unguwar su Alhaji Muhammad. Ya ja ya tsaya can gefe wajen da yakan tsaya idan ya zo shi kaɗai ya tsira wa ƙofofin ido. Yana kallo ita ma haka, don ba ta san inda suka zo ba. Sun jima suna kallon nan, can ya sauke ajiyar zuciya bayan yanke hukuncin faɗa mata ko shi wane ne da ya yi. Ya juyo sosai da kallonsa wajenta don ya gaji, ya gaji iya gajiya. Bai san yadda zai iya ɗauka ba idan ya ci gaba da wannan wasan ɓuyan. Ya gane cewar shi ba komai ba ne a wajen abin da yake ji game da Wujudani. Ya ɗauki aniyar idan har ta nuna ba ta ra'ayin hakan, ba zai yi mata dole ba, tun kafin abin ya yi nisan da ba zai iya ɗauka ba. Hannunta na dama ya kamo cikin nasa, ya mayar da hankalinsa kanta sosai ya ce, "Wujudani kin san ina ne nan?" Kallonsa take sannan ta kalli ƙofofi biyun da ya nuna mata, ta dawo da kallonta da alamar ba ta san ko ina ne ba. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Waɗannan gidajen da kike gani, gidajen mutanen da suka kori iyayena ne don an samu cikina ta hanyar da bai dace ba. Wato gidajen nan gidajen kakannina ne, waɗanda ba sa maraba da zuwana duniya don ina matsayin…" Sai ya yi shiru ya kasa ƙarasawa.
A hankali ya sadda kansa ƙasa.
Bai cika hannun nata ba, hakan ya ba ta damar jin yadda jikinsa ke rawa kar-kar-kar. Hannunta na hagu ta saka ta share ɗan siririn hawayen da ya zubo mata, sannan ta yi ƙoƙarin saisaita natsuwarta ta ƙara waigawa ta kalli gidajen nan biyu. Hannunta ta kawo a hankali daidai fuskarsa ta saka ta ɗago da haɓarsa, abin da ba ta taɓa yi ba, inda jajayen idanuwansa suka shiga cikin nata, waɗanda har suka tsoratar da ita. Amman ta dake, da 'yar jarumtar da ta yi mata saura ta ce, "Abban Boy, ka mayar da mu gida kar Mom ta yi ta duba hanya fa." Wani iri ya ji sunan da ta kira shi da shi, sannan yanda ta basar da maganar da ya ɗauko abin sai ya ba shi mamaki. A ransa ya tambayi kansa me hakan yake nufi. Ba ma ta son sanin ƙarshen maganar da ya saka aka kori iyayena, don ba za ta iya zama da ni ba, ko me hakan yake nufi? Murmushi Wujudani ta saki wannan karon ta yi watsi da tsoronsa ta ce cikin wata murya mai kwantar da hankali, "Mijina, ni fa yunwa nake ji, ka kai mu mu ci abinci tun kafin na rikice maka da kuka a nan." Ta ƙarashe tana mai yin kalar shagwaɓa sosai wanda ya saka tsigar jikinsa miƙewa. Har ya ƙwalalo ido yana kallon ta da mugun mamakin sunan da ya ci a yau, wato mijinta. Boy ne ya miƙo masa wayarsa da ke ringing yana haɗa rai, an katse masa game ɗinsa. Hakan ya ankarar da shi. Bai iya ɗaga wayar ba, bai iya taɓuka wani abun ba. Bayan kunna motar da ya yi cikin mutuwar jiki ya harba ta kan titi ya shiga tuƙi. Shiru ne ya biyo baya domin ko rediyo bai kunna ba. Boy kuwa bai karɓi wayar ba sai ma kwanciya da ya yi barci ya fara ɗaukarsa. Tsakanin Aladaini da Wujudani kowanne na kokawa da tunaninsa. Shi kam ya rasa a wane hali yake ciki. Hakan ya saka yana tuƙi ne yana ɗan kallo wajenta kaɗan. Ita kuwa tana tambayar kanta ne, ta kai darajar da zai faɗa mata wannan sirri nasa mafi girma, wanda yake cikin zuciyarsa kamar me? To me ma ya kawo shi har ya faɗa mata ne? Yana son ta ne ko mene ne? Ajiyar zuciya ta saki a cikin ranta ta ayyana ko ma meye dalilinka na yin hakan, zuciyata ta jima da aminta da kai a yanda kake. Ka riga ka gama da zuciyata. Yana tsayar da motar ta buɗe ta fito. Ta buɗe masa baya don ya ɗauko Boy, sannan ta kwaso wayoyinsa a hannunta. Boy ya ɗauko tana gaba yana biye da ita tamkar iska za ta ɗauke shi, haka yake ji. Suna shiga falon ta cire mayafinta ta nufi wajen Mom. Zama ya bayan ya shimfiɗa Boy a nan saman kujera. Ya yi tsuru yana tunani yana ɗan kaɗa ƙafafuwansa. Khadija ce ta ƙaraso ɗauke da ruwa masu sanyi da kofi ta miƙo masa. Tana murmushi ta ce, "Yaya, ga ruwa." Ɗago da kansa ya sai suka haɗa ido da Wujudani, wacce ta yi tsaye tana kallon su ranta na tafarfasa. Ganin ya miƙa hannun ya karɓa sannan bai daina kallon ta ba, har da yi wa Khadijar murmushi ya ce, "Na gode." Wata ƙwalla ce ta tarin mata a idanuwanta. A hankali ta miƙe ta haye sama ranta in ya yi dubu ya ɓaci. Haka kawai take jin haushinsa.